بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da jaddada shi da ya ba mu iko mu sake saduwa da ɗaliban ilimi domin ci gaba da karatun nan da muke yi a wannan makaranta ta makarantar Zawiya, wacce take fitowa daga zawiyar Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu da ke birnin Zaria. A wannan karatu sashin karatun ilimin usulul fiqh ne, wanda karatun da ya gabata a cikin wannan fanni shine mun karanta littafin Waraqat, Matnul Waraqat, mun kammala shi, sannan kuma muka shiga cikin littafi na Usulul Mazhabil Imam Malik, wanda shi kuma mun yi karatu biyu a ciki, yau shine karatu na uku. Muna fatan Allah ya bamu ikon kyautata shi. Saboda ɗan zango da aka ɗauka na rashin yin karatu ɗin, zan so in ɗan yi bita kaɗan na abin da muka yi. Da farko, wannan littafin Usulu Mazhabil Imam Malik littafi ne na wani babban malami Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Kaf Alwallati Almahjubi Ashanqiti. Wani babban malami ne na cikin malaman Shanakita, wanda an san su 'yan garin 'yan ƙasar Mauritania, wanda sun shahara da ilimi da baiwa na hadda da kuma rubuce-rubuce na waƙoƙi, har ana ce musu ƙutur sha'iril miliyon ko ƙutur miliyon sha'ir, wato yankin shu'ara masu yawa. Wannan malami ya rubuta wannan littafi Usul Mazhabil Imam Malik domin ya tattara mana adilla, wato dalilai ko madogara na Imamu Malik wajen fitar da hukunce-hukuncensa, wanda ya ce a cikin littafinsa adillan nan guda 16 ne, inda yake cewa adillatul mazhabi mazhabil aghar malikin al-imami 16, wato adillan mazhaban Imamu Malik guda 16 ne. Duk da a hakan nan ya saba da wasu da yawa wanda suka faɗi wani abu akasin haka. Wasu sun faɗi 19, wasu sun faɗi uku, wasu sun faɗi huɗu, wasu sun faɗi tara, wasu sun faɗi adadi mai yawa, wanda mun ɗan yi bayani a taƙaice a baya akan abin da malamai suka tafi akai. Saɓanin yana faruwa ne saboda Imamu Malik bai zauna ya fitar da adilla na mazhabansa ba, ya ce ga kaza da kaza da kaza su ne madogarana. Shi Imamu Shafi'i ne shine ya wannan aikin, amma al'imam Abu Hanifa da al'imamu Malik ba su yi wannan aikin ba. So saboda haka malamai ne bayan shi, almajiransa, suka zo suka yi ta bakin ƙoƙarinsu domin su gano menene hujja a wajensa, menene ba hujja ba a wajensa. Akwai dai wasu 'yan abubuwa da aka tabbatar wa innan hujja ne saboda nassin maganansa ko kuma saboda yanayin rinjayen ayyukansa akan shi, kaman amalu ahlil Madina, wanda za mu zo bayani a kansa. To mun fara da wannan, mun fara mun shiga cikin wannan littafi, kuma muna dogaro ne da sharhi na Muhammad Yahya Wallati, wannan babban malamin nan wanda ya rubuta littafi Isalus Salik fi Usuli Mazhabil Imam Malik. Wannan al-Imam Wallati za mu dogara da littafinsa. Imam Wallati dai shahararren malami ne, mun san shi, babban malami ne, na da littafai da yawan gaske a cikin mazhaban Malikiya na fiqh da na usulul fiqh. Ya yi sharhin Murtakal Wusul na Abi Bakr ibn Asim al-Gharnati a cikin littafin Sanailus Sul, ya yi sharhi na Maraqis Su'ud, yana da wasu littafai na fiqh da tafsiri da har ulumul hadith ma. To mun ce za mu dogara da littafinsa. Karatun da muka fara, da muka shiga cikin wannan littafin, bayan mun yi muƙaddimar littafin, to abin da muka taɓa a ciki shine dalili na farko a wajen Imamu Malik, wanda muka ce shine nassul kitabi thumma nassus sunna. Ya haɗa su guda biyu, ya ce nassul kitabi wa nassus sunna abu ɗaya kenan daga cikin 16n nan. To na farko shine nassul kitabi wa sunna. Me yake nufi da nassul kitabi wa sunna? Abin da yake nufi da shi shine wato annasu. Idan aka ce annasu, yana da ma'ana biyu. Yana da ma'ana a wajen malaman fiqhu, yana da ma'ana a wajen malaman usulul fiqh.
Abin da ake nufi da shi wajen malaman fiqhu shine kawai duk abin da aka ɗauko daga Alƙur'ani mai girma ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ce masa nassi. Har suna wucewa ma su ƙara sai su ce nassi shine duk abin da ka ɗauko daga wani baka canza masa harufansa ba. Misali, sai ka ji an ce wa nassal Imamu Malik ala zalika, ko fihi nassul Imam, ko ma fihi nassun, ma laysa fihi nassun. Irin wa'innan abubuwan wanda suke nufin dai wato in ka ɗauko matanin maganan mutum ba tare da ka canza masa ba, suna iya kiran shi da ma'anan nassi. Wannan malaman fiqh kenan. Malaman usulul fiqh kuma, wanda shine babin karatunmu, to idan suka ce annasu suna nufi da shi, bari mu amfani da lafazin sharhin da tarifin da shi Muhammad Yahya al-Wallati yayi, ya ce huwa al-lafzu dallu ala ma'nan la yahtamilu ghayrahu aslan. Shine lafazi wanda yayi nuni zuwa ga wata ma'ana wanda ba yanda za a yi a ce wai ana nufin wani abin daban ban da wannan abin da aka nufa tun farko din. Wato wani lafazi wanda yake nufin ma'ana ɗaya, babu yanda za a yi kuma a ɗaura mai wata ma'ana ta biyu ɗin. Wannan shine ake cewa nassi. A hakan nan za mu ga tarifin kamar da sauƙi, amma ba sauƙi ne a ciki ba, yana da wahalan sha'ani wannan kalman, wannan bayani akan annasu ɗin. Domin kafin ka sami kalima ɗaya wacce tana nufin ma'ana ɗaya ba za ta ɗauki tawili ba, sai ka wahalan gaske. Domin a cikin Larabci akwai wani tawassu, akwai wani faɗi sosai na ilimi. Za ka ga abu an ce maka ƙila yana nufin umum ne, ƙila yana nufin khusus ne, ƙila yana nufin itlaq, ƙila yana nufin taqyid ne, ƙila yana nufin ifrad ne, ƙila baya nufin ifrad, ƙila yana nufin majazi ne, ƙila yana nufin haƙiƙa ne. Abubuwa da yawa, ihtimalat da yawa, wanda malamai suke cewa al-ihtimalatul ashra, wanda suke sa abu sai ya rasa wa'innan ihtimalat ashra din ne zai iya zama nassi. To wannan abubuwan nan suna da wahala, suna da yawan gaske, kuma suna iya takure ka kasa gane nassi. Domin har shi Yahya Wallati din a nan misali, daga cikin misalan da ya kawo na nassi bayan ayar Alkur'ani da ya kawo fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka ashratun kamila, sai ya ce tilka ashratun kamila a nan nassi ne akan cewa duk wanda mutamatti'i to dole ne zai yi wannan azumin nan guda 10 da aka ce fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji, ya azumin kwana 3 a haikin hajji, a wajen hajji, wa sab'atin idza raja'tum, bakwai kuma idan ya dawo gida. Kada mutum ya tunanin wai cewan ana nufin idan yayi ukun nan a gida, a wajen aikin hajji ba sai yayi bakwai din gida ba ne, a'a, ana nufin duka ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kara ya ce tilka ashratun kamila, sai ya ce wannan nassi ne. To misalin da ya kawo na biyu sai ya ce inna Allah inna qawla rasulillahi sallama inna Allah harrama alaikum wa'dal banat, Allah subhanahu wataala ya haramta muku binna mata. Wannan shine misalin da ya kawo akan cewa misalin nassi. To a nan wannan misalin da ya kawo, inda za a bi dalla-dalla za a ga cewa shi kanshi misalin nan yana buƙatan gyara, yana buƙatan munakashat. Domin in dai ana nufin nassi shine abin da ba za a iya fassara shi zuwa wata ma'anan ba, to wannan ba shi ciki. Domin inna Allah harrama alaikum wa'adal banat, Allah ya haramta muku binne mata, to a nan za a iya saɓani akai. Domin da ya ce wa'adal banat, binne mata ɗin nan, zai iya ɗaukan yana nufin binnewa ɗin ne na haƙiƙa, zai iya nufin yana nufin kashe su ne, zai iya yiwa yana nufin a'a a binne musu manufofinsu ne, ko kuma a killace su ne, a hana su sukuni. Duk wasu abubuwa na majazi za su iya bullowa, sai mu gane cewa ashe yahtamilu ta'wil, wannan hadisin yahtamilu ta'wil. Abin da ake so a karanta, wato muhimmancin karanta nassi shine ka gane cewa akwai wani abu wanda malamai ba su isa su saɓani a cikinsa ba, shine idan ayar Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama nassi ne, to a nan babu wani ɗan adam da ya isa ya saɓani a kansa. Wa'innan kuma su ne ake cewa al-mabadi'ud diniyya, wanda ba a saɓani a kansu, wanda su ne aƙidanmu, su ne ainihin arkan na fiƙihunmu, su ne annas. Shi yasa za ka ga abubuwa da yawa sun zo kaman a bayyane suke, amma in aka zo aka fara tawili sai ka ga cewa ashe akwai hanyoyin da za a iya fassara su ta wani wajen. Ka ɗauki misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Wasariqu wasariqatu, da mai sata ta mace, wasariqu da mai sata namiji, wasariqatu da mai sata ta mace, faqta'u aydiyahuma, a yanke hannayensu. Anan za mu ga abin a fili ne kamar ba zai yiwu a yi saɓani ba, amma za a yi saɓani, saboda za a iya zuwa a ce To menene ma'anan sarika? Menene ma'anan sata? Wani zai zo ya ce sata shine mutum ya ɗauki dukiyan da ba nashi ba a ɓoye. Wani zai zo ya ce a'a, mutum ya ɗauki dukiyan da ba nashi ba ko a ɓoye ko a bayyane. Wani zai zo ya ce mutum ya ɗauki dukiya mai yawa wanda ba nashi ba. Wani zai zo ya ce a'a, ko da kaɗan ne shi ma sata ne. Wani zai ce a'a, dukiyan nan in na ɗan uwan shi ne ko na misali in mata da miji ne, namijinta ne ko na matan shi ne, irin wa'annan sai a ce ai wa'annan duka ba sata ba ne. Kaga ashe tawili zai iya shigowa ciki, a ce wannan yana nufin kaza ne ko yana nufin kaza, wato zai iya nufin abu biyu. To duk sanda aka sami wannan ihtimal din, wannan possibility na a fassara shi sau biyu din ko zuwa ma'ana biyu din, ya tashi a nassi. Wannan yasa malamai suka ce su sun bincika sun bincika ba su sami hanyar da za su tabbatar da nassi ba sai abubuwa guda biyu kaɗai, sai abubuwa guda biyu, sai kuma a yi ilhaƙin wasu wanda suka yi kama da su. Wayannan abubuwa guda biyun kuma su ne suka ce sun samu idan aka faɗi al'adad baya nufin, ko mu fara da suka ce akwai al'adad da al'alam. Al'adad shine adadi. Duk sanda Alƙur'ani ko hadisi ya faɗi adadi, to ba yanda za a yi tawili a ce, wato idan Allah subhanahu wataala ya ce tilka ashratun kamila, ba yanda za a yi mutum ya ce Allah na nufin ahada ashar ne ko ithna ashar ne ko wani abu mai kama da wannan. Babu wannan tawilin. Haka nan ko Allah subhanahu wataala ya faɗi alam, wato alam shine sunan da Allah subhanahu, sunan da aka sanya wa mutum, suna kaman proper noun, ainihin sunan da aka sanya wa mutum, wannan shi ma la yahtamilu ta'wil. Duk da yake wasu masu tsananin bincike da tsananin dama an sani ɗabi'an malaman usul ne da san sai sun bi diddikin abu, shin za a iya samun tawili a ciki ko ba za a iya samu ba. Suka ce ai a nan ɗin ma akwai tawilin da za a iya yi. Misali suka ce idan da zaka ce qama Ibrahim, Ibrahim ya miƙe a nan, to Ibrahim alam ne, ba zai ɗauki tawili ba. Wasu suka ce a ai inda za mu bincika da kyau shi ma za a iya yin tawili. Yanda za a yi tawilin kuma shine saboda za a iya cewa ja'a Ibrahim yana nufin Rasulu Ibrahim ne, Rasulu Ibrahim ne. Saboda ai yana faruwa ana iya share mudaf ai saboda ai nuni, kamar misali was'alil qaryata, a asali was'al ahlal qaryati ne ai, sai aka share mudaf din. To wannan ma za a iya cewa Rasulu Ibrahim ake nufi. Suka ce kenan za a iya yin tawili. Sai aka ce musu a'a, ko da za a iya yin tawilin dai, ai ba za a taɓa iya fitar da shi daga sunan Ibrahim ɗin nan zuwa sunan Ahmad ko Ali ko wani abu daban ba. Ana nan dai akan Ibrahim ɗin, saboda haka Ibrahim ɗin nan nassi ne la yahtamilu ta'wil akan kanshi, sai dai ko me za a yi tawilin a nasabta masa dole. A adad ma sai da suka ce ai shi ma adad ɗin ai za a iya yin tawili. Allah subhanahu wataala ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi musu bulala bulala 100, to daidai bulala 100 nan nassi ne ko? To wasu suka ce ai shi ma za a iya yin tawili, domin akan faɗi adadi akan mubalaga so da yawa. Sai a faɗi adadi a ce ni zan iya ba da kyautan naira dubu dubu ko ga mutum 100 ne. A nan ba yana nufin cewa in suka wuce mutum 101 ba zai iya ba ne, yana nufin cewa ko da mutum nawa ne zai iya ba su ne. Kuma Allah subhanahu wataala ya yi amfani da irin wannan, ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Haka ne Allah subhanahu wataala ya ce kai nemi gafaran su ko ka neman musu gafara ko ka neman musu, in za ka nemi gafara gare su sau 70 ba zan gafarta musu ba. Allah ya ce ba zai gafarta musu ba. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ba yana cewa ne idan zaka ƙara akan 70 ya zama 71 zai gafarta musu ba ne, yana nufin ne ko adadi nawa ne. Kaga kenan 70 a nan yahtamilu ta'wil. Sai aka ce musu eh wannan akan mubalaga haka ne, amma sabanin akan mubalaga ba haka ba ne, ba yanda za a yi ka kawo tawili. Wannan dai magana ne mai faɗi sosai akan nassi, amma za mu iya takaituwa da daidai wannan. Sannan a baya ga wa'annan abubuwan guda biyu, al'alam da al'adad, wanda yanzu mun natsu akan cewa tufidanin nas, to akwai wasu abubuwa da malamai suka haɗa su cikin nassi wanda su a asali ba nassi ba ne, amma sun ba su hukuncin nassi, ba za a yi saɓani a kansu ba saboda tsananin raunin ɗayan ra'ayin, tsananin raunin ɗayan ra'ayin ya kai raunin da ba za a iya cewa wai wancan ra'ayin yana da ma'ana ba. Kamar misalin da ake yawan kawowa a cikin karatun az-zahir, amma mu za mu kawo shi a wajen nas ne, inda Allah subhanahu wataala yake cewa fa it'amu 60 miskina, fa it'amu 60 miskina, wato kafara. Aka ce to mutum ya ciyar da mutum 60 idan ba zai iya, miskine 60 idan ba zai iya yin azumin nan ba saboda wa'annan uzurrukan dai da aka sani aka faɗi.
It'amu sittina miskina, ciyar da miskinai 60. A nan miskin, kalmar miskin an ce tana da ma'ana biyu. Tana da ma'ana na cewa mai matuƙar rauni, mai matuƙar rauni, wato wanda bai da abincin da zai ci koda na ranar yau ɗin. An ce kuma tana da wata ma'anan na wai wato mudu, kaman tiya, rabin tiya, shi ma yana nufin miskin. To a nan wannan kalman, wannan ma'anan nan na cewa yana nufin tiya, yana nufin rabin tiya, to wannan ma'ana ne mai rauni sosai, ba yanda za a iya zo ƙwaƙwalwar mutum cikin sauri. Shi yasa kawai aka ce saboda raunin sama ya kai a mai da shi kaman ba shi ne. Saboda haka sai a ce irin wa'innan suna jikin wa'anda abubuwan da ake sa su suma da ma'anan nassi. A wannan a taƙaice shine nassi. Za mu karatu na gaba insha Allah za mu yi magana akan az-zahir da misalansu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.